Don mu ɗora su akan abin da suke so su ji. Muna gazgata da'awarsu ko littattafansu. Hakika Qur'ani shine gazgata littattafan Injila da Attaura da Zabura, wanda Kiristoci suke amfani da shi suke bi, ko kuma annabawan baya da suka gabata suka isar da saƙon Ubangiji a kansu. Ba mu ne muka faɗa ba, Qur'ani ne ya tabbatar da haka. Sai Allah kuma yake cewa: "Faman yuminu billahi wa rasulihi wala taqulu salasa, intahu khairan minkum, innamallahu ilahun wahid." Sai Ubangiji ya ce, idan kun yi imani da Allah da manzansa, to kada ku ce Allah uku ne. Ma'ana me za mu ce? Sai Allah ya ce: "Innamallahu ilahun wahid." Mu tabbatar, mu gazgata cewa Ubangiji guda ɗaya ne, shine abin kaɗaitawa da bauta. A ko ina idan an tambaye ni, ina da sani akan abu ko ina da fahimta akan sa, zan amsa tambaya. Bana tsoron wai dan Kirista ya ji na ƙarfafa masa cikin da'awarsa ko abin da yake riko da shi dan in tabbatar da Annabi Isa ruhun lahi ne. To wannan maganar Ubangiji ce, shi ya faɗa, kuma zan tabbatar, zan nanata maganar Allah ko ina. Saboda tsoron wani ɗan da'awa ko wani bawahabi ya zo ya aibata ni ko ya kira ni da munafiki, ba a kaina aka fara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk an masa irin wannan yarfan, kuma bai hana addinin Musulunci ya ci gaba ba. Ire-iren kuma ba ku isa in fito in magana akan maganar ku ba, amma wani abun mukan fito don warware ƙalubale ko shubha da za a shigo da ita. In ka karyata maganar Ubangiji, ka sani ka yarda, sai ka je tsakaninka da Allah ka ne wurin ka cire ma addinin Musulunci, tunda dama kun ɗauki addinin a matsayin kayan gado ne, wanda kuke so shine a ciki, wanda ba ku so ku fitar da shi. Ku ce muna shirya hana da'awar masu da'awa waɗanda suke comparative, wannan ƙarya ce. Babu ruwanmu da da'awar ku, kuma bata tare mana komai ba, kuma ba abin da ya shafe mu. Kiristoci ma asali ba su damu da ita ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In Surah Al-An'am, Quran chapter 6 verse 55, Allah said, "وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين." In Quran chapter 7 verse 74, Surah Al-A'raf, Allah further said, "وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون." Allah ya ce that how we used to explain our verses in detail, ولتستبين سبيل المجرمين, in order that the way of criminal may become manifest. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Allah ya ce those who are hypocrites among you Muslim, they must be in the bottomless of hellfire. Allah zai musu mummunar azaba irin wanda zai yi Fir'auna. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Munafiki must be, zai Allah zai mummunan azaba wanda yake munafurcin addinin Musulunci. Na da ya ce wannan munafiki ne, mun sani. Akwai waɗanda Kiristoci suke biyan suna Kiristiyanci aiki. So wannan tsinannen yana da daga cikin, I'll prove to you. Zan sa muku voice din shi inda da bakin shi ya ce Baba Sama'ila yana tura masa kuɗi. Baba Sama'ila kuma shine wanda kwanaki Larabawa, shi ma Baba Larabawa ce Baba Sama'ila yana tura mar kuɗi. Shi Baba Sama'ila yana ɗaya daga cikin manya-manya masu faɗa su ji na Kiristiyanci ko da ƙungiyar Kana Abuja yake, mun san shi. Mun san shi Baba Sama'ila. Sun yi forming wata ƙungiya da sunan zaman da neman da zaman lafiya tsakanin musulmai da Kiristoci. Idan kai musulmi ne, kai wani abu ko wani abu against Christianity ko wani abu abun nan da sauransu, ya ce a ai wannan zai haɗa rashin zaman lafiya, ka cire in su ma ina respecting ita wurare da dama dan quite alright. Akwai wanda suna maganganun da bai dace ba cikin Kiristoci akan manzon Allah ko akan Musulunci, ya kira su ya musu faɗa har ya sa su cire bidiyon. Wannan gaskiya ne, ina respecting ta wannan wurin. Amma Larabawa ya yi hira da Asadu Islam a Abuja, yake faɗan irin abu. To shi wannan da bakin shi ya ce Baba Sama'ila yana tura mar kuɗi. Mun taɓa mar wannan zargin. Malam Haruna Baban Chinedu da ya kira shi a waya mara nasiha lokacin ana wani group WhatsApp, aka haɗa baki da shi aka ta zagin Musulunci, billahi lazi. Malam Haruna ya ji mamaki maganganun da wannan ya faɗa. To yanzu ku duba, ya sake yin bidiyo yana cewa wai ai Qur'ani ya tabbatar da littattafan Kiristoci, da Qur'ani ya tabbatar da Bible. Kuma ya ce zai faɗa ko da za a ce yana ƙarfafa wa Kiristoci gwiwa. Ai mu ƴan gwamnati ma Kiristoci ba su damu da da'awar mu ba. Ku duba maganar da yake faɗa ba. To idan Qur'ani yana tabbatar da Bible, to me amfanin wa'azin da ake? Me amfanin da ake cewa Kiristoci su bar Christianity su dawo addinin Musulunci? Idan Bible gaskiya ne, ai ba amfani ma Kirista ai musulunta. Wannan kai ka san me ake kira Bible? In ba shi ba Qur'ani ce ولا تقف ما ليس لك به علم. Allah ce you have no say anything on what you have no knowledge about it. Kalma ta Bible, tunda kai dan jahila ne baka san me ake nufi ba. Kalma ta Bible, the word Bible was derived from the word Biblia. The word Bible in Greek mean collection of books, some from known, some from unknown. Wannan shine ba abin da ake nufi da Bible. Idan ka ce Qur'ani ya tabbatar da Bible, wannan Bible din, the books, wannan yana da littattafai guda 81. Ba kowane Kirista ya yarda da shi ba. Kiristoci da Ba su yarda da wa'annan Bible ba. Wannan shi ake kira Roman Catholic version of the Bible. Yana da littattafai guda 73. There is difference of seven extra book between this Bible and Protestant version of the Bible. Wannan Bible shi ake kira Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Enoch. Idan ka ji an ce lost da Turanci, ana nufin abun da ya bata, wani abu da aka rasa. Lost Book of Bible, the part of Bible that has lost, wanda aka samu daga baya. Kiristoci da yawa ba su da wannan Bible. Wannan yana da littattafai at least guda 40 da wani abu. Wannan Bible din, na taba karanto wa Pastor Benjamin wata aya a Bible din ne, ya ce bai da wannan Bible din ba. Ko da Living Bible, Pastor Benjamin mun taba debate da shi, ya ce bai da wannan Bible din ba kwata kwata. Wannan shi ake kira, gashi nan, New World Translation of the Holy Scripture we used by Jehovah Witness. Only Jehovah Witness Christian believe in this Bible. Duk wani Christian wanda ba Jehovah Witness ba ne bai da wannan Bible din ba kwata kwata. Wannan Bible din karas ba Kristoci kashi 100, kashi 75 na Kristoci kwata kwata ba su yarda da wannan Bible din ba. Wannan Bible din shi ake kira New King James Version. We have Old King James Version and we also have New King James Version. Akwai Kiristocin da ba su yarda da wannan New King James Version din ba. Wannan Bible din gabaki ɗaya da kuke gani, su ake kira Revised Standard Version of the Bible. Literature Christian scholar Baba 50 different operating denominations. They revived the King James Version of 1611. They came along with the Revised Standard Version of 1950, the Revised Standard Version of 1957, they also Revised Standard Version of 1970. Revised Standard Version ma kala uku ne. Idan ka ce Qur'ani ya tabbatar da Bible, a cikin wayannan Bible wanda su kansu Kristocin wayansu sun yadda da wani, wasu ba su yadda da wani ba, ina so ka ga min a cikin wayannan wanne Qur'ani ya tabbatar? Mai littafi 81 ko mai 80 ko mai 73 ko kuma mai 66 ko mai 44 ne Qur'ani ya tabbatar? Kamar bayani, wannan Qur'ani ya tabbatar? Wannan Qur'ani ya tabbatar? Littattafan fa Yesu Almasihu a cikin Bible din da kakab kwara 27 ne: Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostles, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wa'annan su ne littattafai guda 27 na Yesu Almasihu. Duk wa'annan littattafai ba kwara ɗaya da aka rubuta Yesu Almasihu yana raye. Ba ƙwaya ɗaya da aka rubuta Yesu Almasihu yana raye. Sannan Qur'ani yana gaya mana, Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal al-hayyul qayyum. Yace nazzala alayka so we reveal this Quran to you, Muhammad, musaddiqan, to confirm, lima bayna yadayhi, which was before you, wa anzala at-taurata wal injil. We sent this Quran to confirm the law of Moses and all the original gospel of Jesus Christ. Wa ma kana hadha al-Qur'anu, Allah ya ce this Quran is not a something that will be produced by other than Allah. Allah ya ce it's a scripture that come to confirm which will be wa tasdiqal ladhi bayna yadayhi wa tafsil al-kitab. This Quran is an confirmation of the previous scripture. Sai da Qur'ani ya bai tabbatar da Taura da ya bai tabbatar da wayannan littattafan da Bulus ya rubuta guda 14 a cikin 27. Su Qur'ani ya bai tabbatar, saboda matsiyaci ne kai. Qur'anin da Allah ya ce fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Allah ya ce woe unto them that wrote the book with their own hand, with their own hand. Fa yaquluna after writing it and say min indillah, that this is from God Almighty, liyashtaru bihi samanan qalila, to traffic with it for a reasonable price. Fawailul lahum mimma katabat aydihim. Allah ya ce woe unto them and the hand that wrote the book for concocting the book, for fabricating the book, and also attribute it to God Almighty. Wa inna minhum la fariqan, Allah ya ce yalwuna alsinatahum bil kitab. Some party among the Jewish people, they twist that they change the original meaning of the scripture. Allah ya ce an canza. Wannan ba shi ba ne littafin da Yesu Almasihu yayi amfani da shi. Amma saboda tsinanne ne kai, jahili ne kai, kana so ka cika wa Kiristoci aikin da kake musu, har kana cewa ai ba kai ba ne, Qur'ani ne ya. In fact, ayan da ka karanta ba daidai ka karanta ba. Sannan ka karanta wata aya ta cikin Suratul Nisa'i, wa kalmatu alqaha ila Maryama ruhun min. Musulmai da ba ku san me yake faruwa, bari ku ji. Musu ake fa akan anan Kristoci suke cewa ai Qur'ani ma ya tabbatar da Yesu Almasihu Allah ne. Pastor Umar, da yawa daga cikin ex musulmi suna faɗan wannan maganganu. To wannan tana ɗaya daga cikin hujjar da suke kawo, kalmatu alqaha ila Maryama ruhun min. Da muka yi debate da Pastor Keba, ya tambaye Ashaka, me yake nufi da ruhi da Hausa? Ruhi ana nufin rai. To da aka ce kalmatu alqaha ila Maryama ruhun min, ana nufin Yesu ran Allah ne. To ai in kun ce Yesu ran Allah ne, mu ma shine abin da muke nufi. John chapter 10 verse 30, Yesu ya ce I and Father are one, ni da uban ɗaya ne, saboda ba a raba mutum da ran shi. Kaga Trinity kenan. They want to use that verse in the glory Quran to prove their Trinity. Sannan wannan matsiyaci jahili wanda bai sani ba ya zo yana supporting ne su. Ita wannan aya ta sunan da zai ɗauko farkon ayan, ka ɗauko farkon ayan da uwarka, ka ɗauko farkon ayan. Me ma Allah faɗa farkon ayan?
Ya ahlal kitab is Allah start with, even Allah start with a concrete warning. Ya ahlal kitab, la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq. Say nothing on your religion concerning God Almighty except the truth. Ya Allah ce innamal masihu Isa bin Maryam rasulullah. Jesus Christ the son of Mary is a messenger of Allah. Ka bar wannan, sai ka tsallake ka je wa kalmatu alqa ila Maryam ruhun min, kace ai Qur'ani ya tabbatar da Yesu Almasihu ruhin Allah ne. Munafiki, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan tsinannen yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake. Zan sa muku voice ɗin shi ku ji inda da bakin shi ya ce Baba Sama'ila ya bashi kuɗi. Zan kunna muku voice ɗin kafin ƙarshen bidiyon nan. Sannan a hakan ka zo kana posting, kana kiran wai Adamu Ashaka Baban Chinedu yan maula. Jama'a, idan ba jahili ba, ya za ka kira Baban Chinedu ya taimaka maka kuma ya baka kuɗi 200,000, kuma ka zo kana kiran shi dan maula? Sannan ka yi bidiyo ka ce ka kira Rarara ka roƙe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kana kirarin mai da'awa, kana roƙar taimake ka, da bakin ka faɗa a bidiyon ka. Kana ikirarin mai da'awa ko malamin ilimi, ka kira mawaƙi kana neman ya taimake ka. Mawaƙi wanda yake ci da haram, ya sha da haram, mawaƙi kana neman ya, waƙa haramun ne. Waƙa haram. Ga aya a cikin Suratu Lukman: wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin. Abdullah ibn Abbas ne ce huwal gina'u, huwal gina'u, huwal gina'u sau uku, kuma ya ce waƙa ake nufi. Inna Allaha yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah is holy, he only accept from those who are holy. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan aiki ne mai tsarki. Rara haramun yake ci. Tunda kowa sai ya mawaka suke samun kuɗi, ya mara ta kashe mutane a Najeriya, Rara ya waƙa ya ce akwai insecurity, azzaluman shugabanni, Rara ya waƙa ya bai su ba su kuɗi. Wannan shi abin da Rara yake fa. Amma ka kira Rara kana so ya taimake ka, kuma a haka kake kiran Adamu Ashaka dan maula. To bari in gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, duk duniya babu mawaƙin da isa min kyauta. Ba wai in kira shi in tambaye shi ba, ya ban kyauta ba in karɓa. Rara ni bai isa min kyauta ba. Na rantse da Allah, Rara bai isa min kyauta in karɓa ba. Bari in gaya maka wata magana. Kai na zo ka kira Malam Haruna Baban Chinedu ka tambaye shi, kwanan nan bai daɗe ba, a masu neman takarar gwamna na Gombe akwai wanda PN shi zai same ni akan yana son gani na. Nace me yake son gani na fu? Da na ga ba harkan addini ba, harkan siyasa, nace ba zan je ba. Malam Haruna Baban Chinedu kana waya da shi, ka kira ka tambaye shi. Dan takarar gwamna a Gombe yake, nace mar ba zan je ba, ba na so ma na yi hoto da shi a gani a social media. Wannan ina ga da kai kake da contact din mutanen da nake da shi, ina ga wallahi tallahi da ban san me za ka yi ba. Oga Buratai mai gidana ne, shi ya kai ni operation na je Gambia da zan safe, ya taimake ni ta wurare da dama, quite alright. Har yanzu muna magana da Oga Buratai. Tun da nake magana, mun haɗu da Oga Buratai lokacin 2018 a Maiduguri ne zai bani a wurin lokacin na yi wani wazi akan Boko Haram da Turanci ne, "Violence has no religion." Lokacin ya ji daɗi duniya, har ƙasashen Laraba sanda suka sa wannan wazin a page ɗinsu don da Turanci ne. Sun ji daɗin wannan wazin, yana ne yaban out. Tun 2018 nake tare da Oga Buratai zuwa yau, na rantse da Allah, tun da nake da Oga Buratai ban taɓa roƙon shi ba. Kai, ko da zan yi aure ma ban ga ba dan kada ya taimaka min. Tun da nake a duniya ban taɓa neman taimako a wajen wani ba. Ba na neman taimako don ni ba mai macaccen zuciya ba ne. Amma kai ka kira Rara, Baban Chinedu ya tura ma duk. Kuma wannan kwaɗayin naka yasa ka zama aure da yau kana ɗariƙa, gobe kana wurin masussuka. Shi ma masukan duk kwaɗayi ne kai ka wurin shi. Yau kana ɗariƙa, gobe kana wurin masuka, yanzu kuma ka haɗa kanka da Kiristoci. Ka haɗa kanka da Kiristoci, kana yaƙan addininka da kanka da kanka saboda tsabar son abun duniya da kwaɗayi da macaccen zuciya. Ku saurari voice ɗin shi inda Sama'ila ya tura masa kuɗi. Ku saurara.
Mai wa mutane sharri a tunaninsa yana iya karya tafiyar mu ko haɗin kan da muke na kawo zaman lafiya. Yanzu ma muka fara, kuma yanzu za mu ci gaba da da'awar mu, kuma za ka ga mu muna taro da Kiristoci na zaman lafiya a ƙasar nan, domin yanzu su ne amintattu, su ne masu amana. A satin nan na kashe abin da ya fi 100,000, yaro na da bashi da lafiya, jini aka sa masa, an sa mai, an sa mai a cikin jikina, kuma an cira an saka. Duk abin da na yi na treating, babu wanda ya ji a duniya ta sani, in ba ma Baba Ismail da nake da aminci da shi ba, da yake yawan tambaya na, kira na, lafiya kake, ya kaza ya kaza, in ce wallahi ina da dan wata lalura kaza da nake yi kaza, ya ce to ga wani abu na gudunmuwa. Shi yana yi min ko ban roƙe shi ba, kuma duniya bata taɓa ji ba, yana kuma taimakonsa saboda Allah. Kirista ya fi ka tsarkin zuciya da taimako, idan yayi ba zai iya bayyanawa ba, zai riya ba. To kuma kake tunanin in saki wanda yake da aminci, yake nuna min amana, yake sona da zaman lafiya, yanzu in kama wanda yake ya kauce wa tafarkin addinin Musulunci?
To yanzu ku ji maganar da yake faɗa. Ka ce Baba Sama'ila ya kira ka a waya, sai kake gaya mar damuwanka. Kawai daga kiran ka ka fara buɗe mar sirrin ka, kana gaya mar damuwanka. In ba tsabar mai macaccen zuciya, ka saba da roƙo da maula. Wannan hoton nan ku dube shi, wannan matsiyacin shine fara yin wannan hoton, Kiristoci suka ta posting.
Kiristoci burin su kawai su yi abin da za su daɗaɗa wa Kiristoci akan neman abun duniya. Sannan kai za ka dubi Adamu Ashaka kana gaya mar irin wannan maganganu. Wannan kun da ba cire bai baka ya daɗe baka. Na ta fitowa na faɗa. Tun da ka sa ni mu a gaba, baban Malam Haruna ya turo mu, ya ce ga wannan alade ne na tura mar 200,000 ka gama. Ka gida baban cire da awa kana man kai ka isa ka kare kanka. Maroƙin banza, maroƙin wofi, kwaɗayi ɗin iska, kana wa Kiristoci aiki. So bari in gaya maka, duk maulan da za ka yi ba ruwana da kai, duk maulan da za ka yi ba ruwana da kai. Amma wannan hanyar da ka ɗauko ta haɗa kai da Kiristoci ka ƙaryata ayoyin Ƙur'ani ko ka nuna Islam ya tabbatar da Kiristiyaniti, ka ɗauko hanyar da zan ci ubanka. Da ijo reality alaƙar mu da kowane ɗan.